Cikin ƙasa da sa'o'i ƙalilan, wasu tawagar ƙungiyoyin likitocin ƙasar Sin wato China sun gudanar da tiyatar wani da ke wani garin mai nisan kilomita 8,000 daga asibitin da suke tamkar likita na ɗaki. Ana gudanar da tiyatar ne ga masu kansa ko cire ƙari ta hanyar amfani da mutum-mutumin wato robot ƙarƙashin kulawar ƙwararrun likitoci da na'urori. Mutum-mutumin wato robot ɗin da ake amfani da shi wajen gudanar da tiyatar yana aiki tamkar likita na cikin ɗaki, inda su kuma ƙwararrun likitocin ke wani ɗakin na daban ko wata ƙasar, tare da na'ura mai ƙwaƙwalwa domin bibiyar yadda mutum-mutumin wato robot yake gudanar da tiyatar. Wannan dai na nuni da gaba-gaba ba sai an biya kuɗin jirgi an je wata ƙasar neman lafiya ba. Wannan wani gagarumin nasara ne da aka cimma a fannin kimiyyar lafiya, kuma shi ne aiki na farko da aka samu nasara ta hanyar amfani da ƙirƙirarriyar fasaha wato AI. Sadiqat Aisha Umar Maimulari, TCR Hausa.